Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, kamar dai kullum, sunana Abida Adam. Kar ku manta, shirin nan namu ne mai farin jini da ya saba kawo muku topics da muke tattaunawa, muke muhawara, kuma muke ji daga bakin ku na ƙaruwa yau da kullum, kuma da wanda za mu gyara, in ni zan gyara, in ni za mu gyara, duka dai mu haɗu mu gyara. Da fatan wannan karon ma za ku bani haɗin kai kuma za ku ci gaba da sauraron mu. Na gode. And kuma kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana liking and then ku subscribing. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu don samun abubuwa masu amfani, kuma mu dinga ji daga gare ku don a amfani wasu. To, kamar dai kullum, maudu'in namu a yau shine yadda kuskure ta zama darasi a rayuwa. Eh. A mahanga na ma'ana, in an faɗi kuskure ana nuna abin da ka aikata shi wanda daga baya ka ji ka yi nadama ko ba haka ya kamata ya zama ba. To, yau shine maudu'in namu wanda za mu tattauna, da fatan kuma za ku tsaya ku ba mu aron lokacin ku don ku ji abin da muka zo muku da shi wanda za mu haɗu mu amfana gaba ɗaya. Na gode. To, kuskure dai a yanzu abu ne nan da kowane ɗan adam na iya aikata shi, ko nan take ko zuwa lokaci, ko ka aikata shi a baya. And kuma kuskure na kawo maka nakasu, ko in ce na kawo mana nakasu a rayuwa wanda ya maida kai baya. Akwai abin da ya so kai ka gaba, amma kana yin wani kuskuren da zai maida kai baya, ko a yanzu haka ma kana kan wannan kuskuren da ka kau da idonka a kai. Kar ka manta fa, shi kuskure ba iya tsayawa a rayuwarka yake ba, yana ruguza gobenka ne nan in dai har baka gyara shi ba. And kuma kar ku manta, maudu'in namu fa shine yadda kuskure ya zama darasi a rayuwa. Menene nan? Mu ɗauka ɓangaren mata. Kin kasance ke mace ce, mu mata gajeren lokaci ne da mu, wanda kuma in ban yi amfani da shi a wannan lokacin ba, lokaci ya zo ya ƙure mana, ka ga muna da na sani, ko ku ga wasu suna tsilla-tsilla suna tunanin cewa no, asiri aka musu, ko an hana su aure ne, an hana su samun kaza ne, wanda kuma ya zamana mu muka yi ma kanmu, muka yi wannan kuskuren. Shi lokaci baya jira. Kuma mace yabanya ce kamar a gona, in sanda ta fito da kalanta abin sha'awa, sannan kuma sanda ta ɗau tashin ta ɗau girman ta, ta bushe, ta zama juji, ta zama datti, wanda kuma zai zamana ba a sha'awanta. Sai daga baya zaka ji tana kallon 'yan bayanta, 'yan yarinya na cewa ni ba zan yi abu kaza yanzu ba, ba zan yi abu kaza yanzu ba, ba zan yi wannan yanzu ba. Har tana cewa ni ma ina lokacin da nake kaman ku na sha faɗin irin wannan abin, gashi kuma lokaci ya zo ya ƙure min, wanda da ina da dama da na je na gyara shi. Ya zama na abun nan da na sani, kuma tana nan tana da na sani akai, ta yi kuskure a wannan ɓangaren wanda kuma ba a gyara shi. Amma menene nan? In dai kana amfani da kuskuren da wani ya yi, kana tunanin kai idan ka aikata shi ya zai kasance da kai, kana sa shi a mahanga na tunaninka mai kyau na gobenka, sai ka ga ka kuɓuta, ka tsallake wannan haɗarin da shi wancan ya afka a baya. Da fatan duka za mu haɗu mu gyara. And kuma ɓangaren namiji, kada ka yi tunanin cewa idan ban samu wannan abun yanzu ba, ko idan ban yi abun nan yanzu ba, zan same shi nan gaba. No, ka ci gaba da fafutukan shi. Bari in baku misali, yanzu muna da maza da dama kala-kala, waɗanda wasu suna da zuciya, wasu kuma ba su da zuciya. Wasu za su ce no, in samu wuri in zauna, zan same shi nan da lokaci kaɗan. Haƙuri da juriya tabbas matakin nasara ne, amma sai in kana da dagiya, kana da zuciya, kuma kana dagewa akan za ka sami abun, ba wai ka je inuwa ba. Duk da zafin nema ba zai kawo maka samu ba, amma shi ma dagiya yana daga cikin alamun nasara. To, kada ka zama wannan mai kuskuren da zaka ce ba zan yi kaza ba, sai lokacin da girma ya zo maka ka ga baka yi a wannan abun a lokacin da tsufa ya zo maka ka dinga cewa kash, me yasa ban yi kaza ba, me yasa na yi kaza? Ga lokaci ya ƙure maka, girma ya zo maka, shekaru sun zo maka. Don Allah in za mu gyara, mu gyara shi a yanzu. Kuma in za mu koma ɓangare na zamantakewa yau da kullum ga wanda kuke tare da su, akwai kuskuren da za ka yi shi wanda sai ka aikata ya zo yana damun ka. Eh, wanda kuma idan ka je gaba za ka yi ƙoƙarin gyarawa. Kamar yau kuna zaman haya ne in ka kasance mara zaman lafiya da wanda kuke tare, ko kuwa wanda baya son gaskiya, ko wanda baya son laifin 'ya'yanshi, za ka aikata kuskuren da a lokacin da kake aikatawa kana jin cewa no, kai daidai kake, amma menene nan ba daidai ba ne nan, kuma za ka samu matsala sosai sosai. Yau in dai ɗan ɗanka ya kasance mai yawo, in dai 'yan unguwa suna cewa wane ka kula ɗanka, ka ci kar ka ce mishi ji da abin da ya dame ka, no, kai ƙoƙari ka yi abin da suke ce maka, saboda menene nan a gida kuke tare da shi, a gida kake ganin shi.
Su kuma a ko'ina suna tare da shi. In bai haɗu da wani a nan ba, zai haɗu da wani, su kaɗai suka san me suke gani. To in baka gyara wannan kuskuren ba, in baka gyara wannan abun tun yanzu ba, zai zo ya zama matsala a rayuwa wanda zaka zo kuma kana da na sani. In kai da na sani kuma shine nan inda daman ka zo, inda daman ka gyara shi na gaba, in kana da wasu ƴaƴan gaba sai ka gyara shi. An kuma bari kuma mu je gaba. Akwai wani lokaci da zai zamana ka haɗu da mutum, mutumin da baka san wane ne shi ba. Sai ka kalle shi ƙasa, kai like you look down on him, baka ɗauke shi daraja ba, baka san shi wane ne ba. Zai iya zamana mataimakin ka ne, wanda zai taimake ka ne, ko wanda shi ƙila shi ka zo neman alfarma a wurin shi, amma menene nan ka raina shi, ka yi kuskure. Wanda kuma hakan zai zama darasi a gare ka ne nan, yayin da duk in ka tuna cewa na kalli na raina wane kaza, sai ya zamana shi ne a gaban ni, ko shi ne wane kaza da ban sani ba. Wanda kuma ina tabbacin duk inda ka je kana iya tuna irin wa'annan abubuwa. Sannan kuma masu kallo da sauraro, na san da cewa idan ba ni ba, ƙilan ni ko idan ba ku ba, ku ɗin dai mata ko maza kun fuskanci irin wannan lamarin. An kuma kada mu manta, kamar mu ɓangaren mu mata, za ka ga ƙila akwai namiji na son ki, soyayya na tsakanin da Allah yake miki, ke kuma ba kya son shi, sannan kuma baki nuna mishi ba kya son shi ba. Kin dai ci gaba da tarayya da shi, kina tarayya da shi kawai ƙila dan kina tunanin a'a zan ci gaba da zama in soyayya da kai ne nan har in samu wanda nake so. Lokaci ya zo ya ƙure miki, lokaci ya ƙure miki, shi kuma ya je ya sami wata ya aure ta. Kin ga kin yi kuskure wanda ake kira da na sani, ya zama darasi a rayuwarki wanda kuma ba za ki taɓa mantawa da shi ba. An kuma in ƙara ɓangaren mu mata still, zai zamana ƙila kina kallon mutum ba mutum ba, kina kallon mutum ba yanayin yadda kika so ki same shi ba, ba tare da sanin eh ya ma fi yadda kike son ki same shi ba. Ƙila kina lissafa 75% ne, ki gan shi ya zama 100%. Mu ɗauki ɓangaren arziki, ba kowa ke nuna arzikin shi a wannan zamanin ba. Kada mu manta da yadda zamani ya zama, sannan kuma ba kowa ke samun soyayya na tsakani da Allah ba. Wasu suna amfani da dama, musamman maza suna amfani da irin wannan daman don samun mace ta gari, mace mai son su tsakani da Allah. To me yasa ba za ki zama mai son su tsakani da Allah kuma ki zama ta gari ba, ki jarraba naki? Kar kuma a manta, shi fa arzikin mutum duk inda yake ana samun shi, amma kuma za ki kuskuren cewa no, ni wannan ba match ɗina ba ne nan. And after ba match ɗina ba ne nan, ni bai tsarin, bai daga cikin waɗanda nake so, bai da ɗaya daga cikin abin da nake so akan namiji. Sai daga baya kuma idan ya zo ya zamana haka ne, bayan ya kuɓuce ki kina da na sani, kin ga ya zama darasi ne nan da za ki ba ma wasu labari, ko abin da ba za ki taɓa mantawa ba, za ki taka tsantsan da shi. Wanda kuma a wannan lokaci in kin rasa wannan, ƙila wanda za ki samu a gaba bai kai shi ba, bai kai quality ɗin shi ba, sai dai kuma ki yi haƙuri. To me zai hana ƴan mata mu haɗu mu gyara, da mu ma iyaye mu haɗu mu gyara? And kuma ɓangaren mu maza still, wannan fa da kuke gani ta iya yiwuwa mahaifinka ne ko mahaifiyarka ko wani dattijo ne a unguwanka. Duk wani magana da za a baka na shawarar rayuwa, abin da magabatan mu suka gani ba za mu taɓa ganin shi ba, sai dai su ce maka in ka yi abu kaza, abu kaza zai faru, wanda kuma idan baka yi amfani da maganar su ba, sai ya zamana ka zo kana da na sani, wanda kuma da na sani ƙeya ne nan baka da yanda za ka yi, sai dai ka yi haƙuri, ya zama maka darasin rayuwa. To su ma fa duk sanda wani yake baka shawaran kar kai kaza, in ma wani ya taɓa yi a gaban shi, makoman shi bata yi mishi kyau ba, ko shi wannan ƙuncin da yake ciki a yanzu dalilin abin da ka aikata ne nan ya same shi, ya sa yake wannan lokacin. To me zai hana mu haɗu mu gyara? Babu wani zancen cewa namiji baya tsufa ko ba namiji baya tsufa ba, duk komai namiji yayi gayu ne, ina ba komai namiji yayi gayu ba ne. Wannan magana ne nan na mutane, faɗin magana ne nan na baki. Amma kowa yayi daidai don kanshi, kowa yayi mai kyau ya san mai kyau yayi. Kada mu zama mana masu aikata kuskure, muna rufe ido, muna takewa, muna maimaitawa. Bari mu ƙara abin nan yau, idan ka sa hannunka a wuta ba tare da sanin wuta ne a wurin ba, gobe idan ka zo dole ka ƙara sa ido ka tabbatar cewa ba wuta ba ne nan. To shi ma kuskure fa haka yake. Idan ka aikata kuskure, yana da kyau ka dinga tunawa, yana da kyau ka dinga tunawa me na yi, me ya kamata in yi, me dalilin haka. Shin masu kallo da sauraro, kun taɓa faɗawa irin wannan lokacin? Kun taɓa faɗawa irin wannan yanayin? Irin abu haka ya taɓa samun ku? Menene, wani mataki ka ɗauka, kuma wani shawara za ka ba wa mutane nan gaba? Menene dalilin da yasa ka faɗa cikin wannan yanayin da kake ciki? Me yasa ka faɗa cikin wannan halin? Ko me yasa kika faɗa cikin wannan halin?
Kuskuren da za mu haɗu mu gyara ne, ko kuskuren da za mu roƙi Allah ne ya dafa mana mu gyara shi? Da fatan za ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kuma kar ku manta za ku yi mana subscribing, ku yi liking, an kuma ku ci gaba da bibiyan mu don ƙarin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya.